Kun ga da wannan ne akwai wata matsala da ka faruwa Najeriya, ba kowa na san da ita ba. Ranar Alhamis ɗin nan da ta gabata, Allah ya ji ƙayyayi rahama zan cewa ga Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, ya gabatar da wani ƙuduri a majalisa. Wani Kirista ya tashi ta America ya kai ƙarar Najeriya cewa wai mu Najeriya ana nan ana kashin Kiristoci. Akwai wanda ya ji shi? Wai Najeriya, wai arewacin Najeriya, wai an ƙone coci coci sama ga 2,000, an kashe mutum sama ga mutum dubu ko 50,000, kamar yadda ya faɗa can gaba ne shi Kiristan. Shi kuma wani sanata cikin majalisar American sai ya kai cewa ya kamata a Najeriya a ko American ta ɗauki matakin gaggawa ga Najeriya, ta sa ma Najeriya takunkumi ita ƙasar tukuna. Bayan haka nan ta sa ma jihohi guda 12 takunkumi. Wa'anne jihohi ne? Jihohin da sun ka yadda da addinin musulunci, wanda su suna da tsari ga constitution ɗinsu haramun na a soki manzon Allah. Wai to Allah, jihohin da America zai towa wa Najeriya shi mana doka. Eh? Jihohin da adda kaga irin wa'anne jihohi kenan. Irin namu. Tunda mu nan da yanga kaga babu da za a yi kaɓace manzon Allah mutanen arewacin Najeriya su ƙyale ka. Yanzu mutanen Sokoto da an ka haihuwa da ganin darajar girman manzon Allah, kana ɓaci manzon Allah kusa ga rai, kaga baka ɓatawa. Zamfara kana yi haka nan, kaga baka yi. Kun gane ko? Ina baka yi. Ko Kano da an mashirita, kun ga irin abun da suka yi, dan su wasa ma suka yi da manzon Allah yanzu. Amma dai ko can ɗin bari mai adalci, sai suka ce to lalle sai an ɗauki mataki. Sannan in ƙasar ta sa takunkumi, hatta da gwamnonin waɗanga jihohi in ba su jaye waɗannan dokokin ba, akwai dama a kama su a ɗaure su. Abin magana wai ire-iren misali mu ɗalibai da ishi a aƙidar mu ba mu yadda da a soki manzon Allah ba, to mu da can America akwai dama a turo wani jami'i da can su tonan su kama mutum su da shi, a zo shi a hukunta shi. Ƙasanmu abin da ake kenan. Wannan shi a tattaunawa da sanatoci sun kai a shekaran jiya ranar Alhamis. Ranar Alhamis ana cikin wannan takaddama sai an ka ce a karanta karatu wannan ƙudurin, a bari za a yi zama ranar Talata mai zuwa, amma shi ba za a yi shi publicly ba, za a yi shi in secret ne tsakanin shi Abdurrahman Kawu Sumaila da ya gabatar da wannan bill ɗin da mutum 20 na goya mai baya. Amma alhamdulillah ta da Kiristoci sun goya mai baya cewa lalle magana cewa ana kashin Kiristoci a Najeriya, a arewacin Najeriya, wannan labari ba gaskiya ba ne, ƙarya ce. Kamata ya ma a ce musulmai ke kuka ana kashin su ba Kiristoci ba. Saboda abin magana musulmai da ke kashin junansu wasu wasu, hatta da jami'o'in gwamnati mutum nawa sun kashe Najeriya? Eh? Su Kiristoci suna iya faɗa mana adadin mutanen sun kashe. Kwanan shekara 2 da na wuce, ko in ce shekara 1 da watanni, haka ɗaya jirgi ya zo a jihar Kaduna, wasu na taron mauludi ya jiha musu bam, ya ce kure na sun kai. Eh, mi sunan garin? Eh? Tudun Biri. Ya jiha musu bam gaba ɗaya kashe su. Don Allah kuma sake jin labarin garin nan. An kashe su. Ko jihar Katsina an jiha musulmi bam, jihar Zamfara an jiha musulmi bam. Me kun ka ji an yi? Abin magana malamanmu na addini da an haka shi, waɗanda ko da kwakaleta sai kawo harkar lisa su. Da waɗanda an kawo kashe mummuke, waɗanda an ka zauna da su an ka ba su magani ga to sun ka ci sun ka mutu. Da irin su marigayi Malam Jafar da yana sallar asuba an ka zo an ka halbe shi. Da irin marigayi Albani yana tasowa da karatu an ka halbe shi, an ka halbe mata ta, an ka halbe ɗan ɗanai. Da irin Malam Hamza Umar Hamza ɗan shi an ka kashe shi. Da irin Gwani Haitami, yaro soja ya tare shi ga hanya, Kirista ya halbe shi an she mai mota. Eh? Da irin Malam Abubakar Mada, shi ma yana gida ne an ka so ƴan askarawan Zamfara sun ka sallama mai bakin gida ne, sun ka kai shi sun ka mai yankan rago da wuya ne sun ka fara yanka ne, sun ka yanke shanu sun ka kace mai kai, sun ka kace mai hannuwa, dunguna sun ka kace mai hannuwa. Eh? Da irin Malam Abubakar, Muhammad Abubakar Magariya, shi ma Zamfara. Da malamai da yawa ga sunan da an haka shi. In ka zo ko kwanakin ga akwai wanda sun ka to da Benue an haka su kusan sallar azumi. Akwai 'yan Kaduna da sun gaza suna wurin harkar barka da sallah ma hanyar Jos an kashe su. Duk an yi haka nan. Duk muna Elisa Fawa. Kuma Kiristoci a kashe wasu mun sani. Ba mu mancewa har mu koma ga Allah. 2008, lokacin da ina ganin lokacin Umar Musa Yar'adua shi a shugaban ƙasa, bai da mutuwa ba. Malam Sani Yahaya Jingir yana sallar Idi sama ga mutum 200 da wani abu an ka kashe cikin garin Jos. Kuma Kiristoci na kashe su. Mun taɓa yatawa mun kai magana. Eh, sai dai mu ce Allah ya isa. To amma duk da haka kuma kadimin wannan zanne lahiya, wai Kiristan Najeriya zai shiga jirgin sama ya tafi America kuma ya kulla ma 'yan arewa musiba.
Kiristan Arewa, Kiristan Najeriya, me mun kama Kiristocin Najeriya? Mu alkhairi ɗaya mun kama Kiristocin Najeriya. Ni in ban san ko ina ba, na san jiha ta jihar Sokoto. Yadda ɗana ni da ɗan indigene ɗin Sokoto, da niya da babana da kakana da kakana na gehen uwa da gehen mace, duk indigene ɗin Sokoto muke. Amma da nika ɗaukar ɗana in kai shi firamare ya karatu kyauta, haka Jacob wanda ya hito da Anambra zai ɗaukar ɗanai ya kai shi firamare ya karatu kyauta. Gwamnati ta Sokoto ta ba shi ilimi kyauta, kuma ba mu ce ta yi laifi ba. Hasali ma yaba mu gwamnati mun kai aiko. Yadda zan ɗaukar matata in kai ta asibitin specialist kyauta, likita ya diba ta, in haihuwa ta ta haihu kyauta, haka kiristan da ya hito da Enugu za a ba shi magani kyauta, matata za ta abin nan haihuwa kyauta.